Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Safir cikin mamaki ya ce, "So na kuma? Samha?" Abin ya so ba shi dariya don shi bai taɓa kawo ma shi cewa Samha son shi take yi ba. Ko kusa Samha ba tsarar shi ba ce, kama daga shekaru har zuwa zamantakewa. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Samha ta ce, "Son ka nake yi Safir, tun lokacin da ka zo gyaran mota na a gidanmu na faɗa tarkon son ka. Don Allah Safir ka so ni. Na san za ka yi mamaki, za ka iya cewa na girme ka ko? To shi so ba daga nan yake ba." Safir ya ce, "Gaskiya ki yi haƙuri. Ba dan ba na son ki fa, a'a, sai dan na san ke ɗin kin fi ni ta ko'ina." Samha ta ce, "Kar ka faɗi haka, addini bai haramta auren wacce ta girmi miji ba idan ka yi la'akari da cewa Annabi ma da bazawara ya fara, kuma wacce ta girme shi a shekaru." Safir ya ce, "Haka ne, zan yi shawara." Zai tafi ta ce, "Ga wannan ka ba mamanmu." Safir ya ce, "Ki yi haƙuri, kar ki damu, mama ba za ta so haka ba." Samha ta ce, "Matuƙar baka ɗauki kayan ba, ni da kaina zan shiga na ajiye." Safir ya ce, "To mun gode." A cikin ranta ta ji daɗin godiyar shi, hakan ya nuna mata kenan za ta yi nasara. Safir ya koma gida, hannun shi ɗauke da ledoji. Mama tana ganin shi ta ce, "To fa daga ina?" Safir ya ce, "Wallahi mama wata ce tunda na gyara mata mota shikenan take ta faman bi na, kusan ko da yaushe sai ta min kyauta bana karɓa. Shine yanzu ta ce in ban karɓa ba za ta kawo har gida." Sam'an ya yi murmushi ya ce, "Mama wallahi Samha son Safir take yi, kuma fa ta girme shi." Mama ta ce, "Safir, in har maganar Sam'an gaskiya ne to gaskiya ban so ka yaudari 'yar mutane, ka faɗa mata gaskiya." Safir ya ce, "Mama kar ki damu da Sam'an, ba tun yau yake min sharri ba." Sam'an ya ce, "Za ka iya rantsewa ba son ka take yi ba?" Safir ya yi shiru don ya san tabbas in ya rantse to ƙarya ya yi. Buɗe kayan suka yi, leda na farko kayan ci ne ire-iren su madara, Bournvita, Sugar Cube, Nescafe da dai sauransu. Ɗayan kuma kayan marmari ne irin su apple, inibi da sauransu. Sai leda na uku wanda ya ƙunshi wandunan jeans shirt masu shegen kyau da tsada sun kai kala biyar. Sam'an ya ce, "Lallai kam saurayi na kai ma budurwa kaya, amma budurwa ce ke kawo ma saurayi." Buɗan bakin Hassan ya ce, "Wallahi yaya ka huta, irin wannan soyayya haka da take yi maka, ina ma da ni na samu hakan." Safir ya ce, "Mara kunya." Safir ya ce, "Mara kunya, kes ɗinmu bai ƙare da kai ba." Kayan ti ɗin mama ta ce a ɗauka a kai gidan mai unguwa. Sam'an ya ce, "Oh mama, mu da muna murna mun samu." Sam'an ya ce, "Oh mama, mu da muna murna mun samu kayan budurwa." Mama ta yi murmushi ta ce, "To shikenan, sai ku raba, ku kai biyu ku kai musu." Sam'an ya ce, "Yawwa mama, bari mu kaɗa miki miya kafin mu wuce, miyar me za a kaɗa?" Mama ta ce, "Kar ka damu, ku je kawai." Sam'an ya ce sam shi sai ya kaɗa mata miya, dole ta haƙura ta bashi kuka ya kaɗa. Mama tana matuƙar alfahari da Sam'an, tabbas yaron bashi da matsala, bai ɗauki kanshi ɗan mai kuɗi ba ne, bare ya wulaƙanta na ƙasa da shi, don haka yaron ya ƙara kwanta mata a rai. Ina ma da in Allah ya raya mata Zinat ta haɗa kansu za ta ji daɗin hakan. Sallama suka yi gidan mai unguwa, gaba ɗayansu suka zo har da su Hassan, Hussein da Zinat da Zainab. Matar mai unguwa ta amsa ta ba su izinin su shigo. Suna shigowa cikin ladabi da biyayya suka gaishe ta tare da tambayar mai jiki. Ta amsa musu da sauƙi, suka gaishe da yaran sannan suka ba su ledan da suka zo da shi. Hussein ya ce, "Ya mai jiki?" Hassan yana taɓa shi akan ya yi shiru, amma ya ƙi yin shiru. Hassan ya ji haushi ya miƙe zai fita, Hussein ya bi shi a baya. A waje suka tsaya Hassan ya ce, "Amma kai wallahi baho ne. Yaron da ya zage mu muka ɗauki mataki kake gaisarwa?" Hussein ya yi murmushi yana magana ƙasa-ƙasa ya ce, "Kai dalla yaro, na san me nake yi, an faɗa maka na rabu da shi ne?" Hassan ya ce, "Na zaci ka rabu da shi ne, ai da na ce baka da zuciya."
Suna kuskus Safir suka fito da tagiyarsu. Matar mai unguwa ta yi murna sosai ta kuma yi musu godiya. Safir ya kira Hassan da Hussein, a tare suka amsa. Safir ya ce, ban yadda da ku ba, kar ku yadda in sake jin kun taɓa yaron nan. Wai shin ma me ya muku da har kuka fasa mishi kai haka? Hassan ya ce, tsokanar mu suke yi da za mu tafi makaranta, wai miskinan unguwa, shi yasa na mishi aikin miskina. Sam'an ya ce, to ai da ba ku kula shi ba da kun rabu da shi. Hussein ya ce, ya samu damar raina mu kenan ko yaya? Haka suka shiga hira suna tafi isa gida. Zainab ta wuce gidansu. Sam'an ke wanke-wanken ƙosai, Safir yana fifita wutar ruwan tuwo. Zinat kan ba abin da take sai karatu don da ta dage hadda sosai, shi yasa mama bata takura mata. Haka Hassan da Hussein su ma sun kusa sauka don izu 7 ya rage ya kammala. Sam'an ne ya ɗaga wani wandon Hassan a tsakar gida, karan sigari ya faɗo. Cikin sauri ya ɗauke tun kafin wani ya gani, ya tashi ya nufi ɗaki da suke kwana ya ajiye wandon. Hassan ya yi sallama ya shigo, wandon shi ya zo ɗauka. Sam'an yana ganin shi ya ci gaba da gyaran waken shi. Ganin waige-waigen da Hassan yake yi ya sa shi tambayar shi, me kake nema ne? Hassan ya ce, wando na na ajiye a nan na zo ban gani ba. Sam'an ya ce, okay, amma ka duba dai za ka gani, amma kafin nan ɗauki tsintsiya ka share gidan nan tukunna. Hassan ya ce, yaya aiki fa nake, ga shi wando na zo ɗauka, akwai abin da zan ɗauka a ciki. Sam'an ya ce, oh I'm sorry, duba ɗaki, ashe ɗazu na ɗaga na manta ne. Hassan ya nufi ɗakin, Sam'an ya bi shi a baya. Hassan yana ɗaukar wando ya soma laluba abin shi bai gani. Ji yayi Sam'an ya ce, me kake nema ne Hassan? Hassan ya ce, abuna na ajiye ban gani ba. Sam'an ya ɗaga wani ɗan ledan kaya ya ce, wannan kake nema ko? Hassan ya ji ƙirjin shi ya buga ras ya ce, yaya ina ka gani, wallahi ba nawa ba ne, na ogan mu ne. Sam'an ya ce, mu je a tambayi ogan naka. Hassan ya ce, eh mu je. Sam'an ya sa shi gaba ya ce, mu je. Tun daga hanya ƙirjin shi yake buga, ya shiga uku in har ogan shi ya ce ba nashi ba ne. Ko da suka iso shagon aikin Sam'an suka gaisa da ogan su Hassan. Ogan ya amsa mishi cikin fara'a duk da sa'an su Sam'an da Sabir ne. Sam'an ya ce, don Allah wannan sigarin naka ne? Oga Sabir ya ce, eh nawa ne, ni na aike shi ya manta a aljihun wandon shi, shine na ce ya je ya ɗauko min. Sam'an ya ce, okay, na zaci nashi ne, na bar ku lafiya. Sai dai Sam'an bai yarda da Sabir ba. Bayan tafiyar Sam'an, Hassan ya ce, gaskiya oga ka taimake ni, wallahi da an san ina shan sigari a gida da ban san yadda zan yi ba. Sabir ya ce, Hassan ai ku dole na rufa muku asiri don ku ɗin kuna da wani baiwa kai da ɗan uwanka. Na haka kai komai ba komai, zan koya maka shan wiwi da sholisho. Hassan ya ce, kai amma fa oga za a je da kai. Hussein ya ce, gaskiya mu ma da mun fito gari. Suka fasa dariya. Tun daga ranar Sam'an ya sa ido ma Hassan da Hussein don kwata-kwata bai yarda da yaran ba, lokaci guda sun canza. Bare inda ya ji ana maganar shagon Sabir mai gado. Yara ba ƙaramin lalacewa suke yi ba, zai yi wahala yaro ya shiga gurin sana'arsa ba tare da ya koyi shaye-shaye ba. Yau ma kamar kullum mama tana suyan ƙosai, Zinat tana juyawa, shi kuma Hassan yana zuba ma masu saye a leda shi da Hussein. Zinat tana faman juya ƙosai, tsautsayi wanda baya wuce rana ta miƙe za ta tashi ta yi tuntuɓe sai cikin mai. Mama ta miƙe a harzuƙe tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sam'an da Safir ne suka shigo kicin ɗin tare da tambayar lafiya. Ganin da suka yi mama tana ƙoƙarin cire ma Zinat kayan da ke jikinta, su ma suka fara salati don Zinat ko motsi ba ta yi. Sam'an ne ya yi ƙarfin halin karɓarta daga gurin mama ya cire mata kayan, ganin ƙuna ne sosai ya sa shi ɗaukar ta da gudu sai asibiti wanda take kusa da su, wato asibitin Rimi Clinic. Emergency aka nufa da ita, har a lokacin ba ta numfashi, sai da likita ya san ba ta mutu ba, azaba ne kawai ya sa ta doguwar suma. Nan take aka soma ba ta taimakon gaggawa. Safir da mama suka ƙaraso, mama lokaci guda ta canza. Sam'an ya ce, mama don Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ta tashi. Mama ta kasa magana sai hailala take yi a cikin zuciyarta, tabbas matuƙar Zinat za ta rayu to fa za ta yi fama da jinya don mai ɗin yana da yawa, sannan ƙunar mai yana da raɗaɗi sosai fiye da na ruwan zafi. Tana cikin tunanin nan likita ya fito ya same su ya ce zuwa anjima za ta farfaɗo. Mama kawai da ido ta bi shi don ba ta iya magana, gashi kuka ya ƙi zuwar mata. Safir ma ya kasa magana, Hassan da Hussein kam abin da shike a gabansu ya faru duk sun fita hayyacinsu. Sam'an ne mai ƙwarin gwiwa Ya shiga duba ta, inda ya same ta gaba ɗaya an naɗe ta da bandeji, ba za ka taɓa tsammanin tana raye ba. Sam'an ya tsinci kanshi da yi mata addu'a, yana tofa mata a jiki, wato addu'ar ƙuna. Ya fi minti 20 a ciki, likita ya same shi ya ce, "Kai ne yayanta?" Sam'an ya ce, "Eh, ni ne yayanta." Likitan ya ce, "Na ga kai ne mai ƙarfin hali, don haka biyo ni ofis." Tare suka nufi ofis ɗin likita. Likita ya soma yi mishi bayani irin ƙunar da Zinat ta yi. Sannan ƙunar ba kaɗan ba ne, da suna da kuɗi da waje suka kai ta, don a mata gyaran fuska, domin ƙunar ta shafi fuskarta. Sam'an bai san lokacin da hawaye ya soma zubo mishi a fuska ba. Ya ce, "Za mu yi ƙoƙari mun ga an yi hakan." Lokaci guda ya kuma tunawa da Abba, shi tuni ya ji wani sanyi a cikin zuciyar shi. Likita ya miƙa mishi wani ƙaramar fefa. Takardar kuɗin aikin da aka yi ma Zinat ne. Ganin kuɗin da yake jiki ya ɗaga mishi hankali, don haka ya ce, "Likita, ka yi haƙuri, ka yi mana ragi, wallahi ba za a samu adadin wannan kuɗin a gurinmu ba." Likita ya ce, "A hakan ma na yi muku ragi ne, don ganin yarinyar ba ƙaramin ƙuna ta yi ba. 15,000 ai ya yi sauƙi." Sam'an ya miƙe ya bar ɗakin, wurin su mama ya nufa. Sai a lokacin mama hankalinta ya dawo jikinta, ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Sam'an ma hawaye yake yi. Safir ya ce, "Ku dai Zinat, ku daina kuka. Zinat kawai addu'a take buƙata a wurin wannan shine takardar kuɗin da za a biya." Mama ta karɓa ta gani ta ce, "A ina za mu samu wannan kuɗi haka har 15,000?" Sam'an ya ce, "Mama, ki bani dama kawai na sanar da Abba, har waje ma zai kai ta a gyara mata fuskarta ta koma kamar da." Mama haɗiye rai ta yi ta ce, "Ban yadda ba Sam'an, matuƙar ina raye ba zan nemi taimakon abin da yake wajibi a kaina a gurin wani ba. Ka yi haƙuri, ba don na raina alƙawari na ɗaukar ma kaina. Muddin ka ɗauke ni a matsayin uwa, to ba na son mahaifinka ya san da wannan maganar. Addu'a za ku rinƙa yi Allah ya ba ta lafiya." Sam'an bai ji daɗin maganar mama ba, don haka dole ya haƙura ya bar wa Allah. Ya san tabbas Zinat ta nakasa fuska har ma da ƙafafu da sauran sashin jikinta, wanda hakan yana buƙatar a fita da ita. Asusun da suka ɗan tara kuɗinsu suka fasa. Mama ta ƙirga kuɗin, bata taɓa tsammanin kuɗin da suke tarawa ya yi yawa har haka ba. Naira 28,250. Farin ciki ya mamaye ta zuciyarta, don haka ta koma asibitin. Sam'an ta ba kuɗin ya kai ma likita, inda mama ta nemi ya sallame su kawai za su je su yi na gida. Don matuƙar suka zauna a asibitin nan, to fa komai nasu zai ƙare. Likitan dole ya haƙura ya sallame su. Kai tsaye gurin wata mata mai ba da maganin ƙuna suka nufa da ita a ƙofar ɗumi. Matan tana ganin su tabbas tabbas yarinyar ta ƙone sosai. Bayan sun gaisa, mama ta mata bayani irin ƙunar da Zinat ta yi. Matar ta kwantar da hankalinta, ta ce kwantar da hankalinta, za ta samu lafiya insha Allah. A hankali ta soma warware ɗaurin da aka yi mata da bandage. Ganin ƙunar da Zinat ta yi ya ba ta tsoro ƙwarai. Amma abinka ga mai kula da mara lafiya, sai ta nuna musu ai za ta samu sauƙi insha Allah. Wani ruwan magani ta ɗauko daga cikin ɗakinta, inda ta soma wanke ma Zinat ƙunan. Zinat kam tsaban azaba ba ta iya ko da kuka ne. Mama ba ƙaramin tausaya ma Zinat take ba. Ƙwalla nake kawai ke fita daga idanun Zinat. Tana gama wanke ciwon ta ɗauko garin wani magani ta fara shafawa akan ƙunar. Bayan ta gama, mama ta tambaye ta nawa ne kuɗinta. Matar ta ce ta kawo 5,000. Haka mama ta ciro kuɗin ta bata. Matar ta ƙara ɗebo ruwan magani da garin maganin ta ce kullum a rinƙa wanke mata da shi, insha Allah za ta samu lafiya. Bayan sun dawo gida, gaba ɗayansu hankalinsu ba a jikinsu ba. Duk wanda ka gani ka san akwai damuwa tattare da shi. Sam'an ne ya yi ƙarfin hali ya ce, "Mama, me ya kamata a yi yanzu? Gashi kin ce kar a sanar da Abba." Mama ta ce, "Kar ka damu ka ji, komai zai yi daidai. Yanzu abin da nake so da ku, kowa ya tashi ya nufi gurin sana'arsa, tunda yau an samu matsalar zuwa makaranta." Safir ya ce, "Mama, ai mu ɗin nan ba za mu iya zuwa ko ina ba, in dai ina ba Allah, in dai Zinat bata tashi ba." A ranar haka suka wuni jajanta abu, maƙotansu suna zuwa duba su. Haka ma Gwaggo da Zainab suna jin maganar ƙunar suka zo duba su. Zainab yadda ta ga Zinat ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Dan Zinat ta ƙone sosai har ya nakasa mata fuska fatanta. Da Allah ya sa idanunta lafiya, babu abin da ya same su. Oga Bash, wato mai garage ɗin su Safir, Ne ya ga shiru yau babu Safir da Sam'an, don haka ya zo duba su ya ji ko lafiya. Shi ma ganin ƙunar Zinat ta yi ɗaga mishi hankali sosai, wannan ƙunar ya yi yawa, gashi har cikin fatar ta ya shiga ƙunar. Ko da zai fito ya ciro 2,000 ya ba su, suka karɓa suka yi godiya, domin yanzu suna buƙatar taimako don ba su da komi. Haka Oga Sabir ya zo ya ba su 500. Zinat kan bata san me ke damunta ba, dan bata cikin hayyacinta. Safir ne ya ce, "Mama, ya kamata mu san abin yi. Abin da ya faru ba zai hana mu kasuwancinmu ba." Mama ta ce, "Haka ne, ƙaddara ya riga fata, don fata na dai Allah ya ba Zinat lafiya." Duk suka amsa da amin. To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.